Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za ku ji cewa Majalisar Dokoki a jihar New South Wales ta Australia na muhawara kan ɓullo da tsauraran matakan mallakar bindiga bayan kisan jama'a da aka yi a bikin addinin Yahuda a ƙasar. BBC ta ga shaidar da ke tabbatar da gwamnatin sojin Myanmar na kai harin bama-bamai akan makarantu da coci-coci a yankin da ke hannun 'yan tawaye a yammacin ƙasar. A Najeriya, yayin da garuruwa da dama a jihohin da rikicin 'yan fashin daji ya kamari suka rungumi sulhu mai cike da takaddama da 'yan bindigan, su kuwa 'yan bindigan na faɗaɗa hare-harensu ne zuwa wasu jihohi makwabta arewaci.
Yau kwana 3 wallahi duk ba mu cikin kwanciyar hankali, muna cikin bala'i, bacci ma ba ma yi.
Wannan tana a taimaka mata an gashe ta. Yanzu halin da muke ciki halin tashin hankali muke ciki, ba mu da kwanciyar hankali.
A jamhuriyar Nijar, 'yan kasuwar garin Diffa sun bayyana irin asarar da suka tafka sakamakon gobara da ta afkawa kusan rabin babbar kasuwar birnin a makon jiya.
Da mu da 'yan kasuwa duka kowa ya shafi mun a wanda suke cikin gari gaba ɗaya, babu wanda fitinan nan bai shafa ba. Daga cikin kasuwan kuma an kasa ta kashi uku, wajen kashi 1.5 duka ta ƙone.
Sunana Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Majalisar Dokoki ta jihar New South Wales a Australia na gudanar da muhawara kan sauye-sauyen da ake son bullo da su a jihar kan mallakar bindiga bayan kisan mutane da dama da aka yi a wani wajen bikin addinin Yahudawa a wajen bakin teku na Bondi a makon da ya wuce, inda aka kashe mutum 15. Ƙudurin wanda ake sa ran ya samu karɓuwa ya haɗa da takaita yawan bindigogin da mutum zai iya mallaka. Ƙungiyar masu fafutukar 'yancin mallakar bindiga ta ce ana gaggawar neman aiwatar da ƙudurin, kuma zai shafi waɗanda masu sanin ya kamata ne da suka mallaki bindiga. A matakin tarayya ko Firaministan ƙasar ta Australia Anthony Albanese ya ce zai nemi ganin an yi sababbin dokoki na yaƙi da tsatsauran ra'ayi da kuma kalamai na ƙiyayya. BBC ta ga shaidar da ke nuna gwamnatin sojin Myanmar na ruwan bama-bamai akan makarantu da coci-coci a yankin jihar Chin da ke hannun 'yan tawaye a yammacin ƙasar. Wakilin BBC wanda ya samu shiga yankin ya ce ana kai hari kan fararen hula ta sama da kuma da jiragen sama marasa matuƙa. Mutane da yawa sun tsere daga gidajensu, inda wasu ke shiga ƙasar Indiya. Gwamnatin sojin na hakan ne yayin da take shirin gudanar da zaɓe a ƙasar a karan farko tun bayan da sojin suka hambarar da gwamnatin farar hula a 2021. Masu kade na bayyana zaɓen a matsayin shirme. Gwamnati dai bata ce komai ba dangane da waɗannan zarge-zarge da BBC ta gabatar mata. Jami'an Amurka sun ce masu gadin bakin teku sun tasa wani jirgin ruwa na dakon mai a yankin gabar tekun Venezuela gaba. Wannan dai shine karo na biyu a ƙarshen makon nan da jami'an na Amurka ke bin wani jirgin ruwa a wannan yanki na Karibiya domin su kama shi.
The government of Venezuela has accused the US of theft and kidnapping.
Wakilin BBC ya ce Venezuela ta zargi Amurka da fashi da kuma satar mutane. A wannan makon shugaba Trump ya ce ya bayar da umarnin hana shigarwa ko fitarwa da man da aka sanya wa takunkumi Venezuela. Amurka dai ta yi zargin cewa jiragen na ɗauke da man da aka sanya wa takunkumi ne wanda ta ce ana amfani da kuɗinsu wajen tafiyar da ta'addanci na miyagun ƙwayoyi, amma kuma ba tare da ta ba da wata shaida da ke tabbatar da hakan ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Prime Minister Trinidad and Tobago ta zargi ƙungiyar ƙasashen yankin Caribbean CARICOM da haɗa kanta da abin da ta kira gwamnatin kama karya ta masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi. Prime Minister ta furta kalaman ne bayan da ƙungiyar ta CARICOM ta yi kira da a samu zaman lafiya a yankin kan yadda Amurka ke kai hare-hare a kan jiragen ruwa da shugaba Trump ke cewa suna ɗauke da miyagun ƙwayoyi ne. A wani sako da ta sanya a shafin sada zumunta, Kamla Persad-Bissessar ta ce kiran na CARICOM an yi shi ne da nufin ganin sojin Amurka sun kau daga wurin domin Nicolas Maduro ya ci gaba da mulki a Venezuela. A makon da ya wuce Trinidad and Tobago ta amince jiragen sojin Amurka su yi amfani da filayen jirgin sama na ƙasar. Hukumomi a El Salvador sun ce sun yanke wa 'yan wata ƙungiyar 'yan daba da suka yi ƙaurin suna wajen ta'asa Mara Salvatrucha ko kuma MS-13 hukuncin ɗaurin gidan yari na ɗaruruwan shekaru.
MS-13 is one of the most notorious gangs in El Salvador that were
Wakiliyar BBC ta ce MS-13 na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan daba da suka fi ƙaurin suna a El Salvador, kuma har a Amurka ma suna ayyukansu. Ana zargin 'yan ƙungiyar da kisa da ɓatar da mutane da sauran miyagun laifuka.
Ana kuma an tura wani daga cikin 'yan ƙungiyar zaman gidan kasan na shekara 1,335, wasu 10 kuma an musu hukuncin da ya kama daga shekara 400 zuwa 900 a gidan sarkar. Matakin da ƙasar ta El da ta ɗauka na yaƙi da ƙungiyoyin 'yan daba da sauran ɓata gari ya yi matuƙar rage yawan kisan da ba a taɓa gani ba a tarihin ƙasar. To amma kuma ƙungiyoyin masu rajin kare haƙƙin ɗan adam na zargin jami'an tsaro da cin zarafi. Ƙarshen labaran kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Majalisar Dokokin Jihar New South Wales a Australia na muhawara kan yi wa dokokin mallakar bindiga garan bawul bayan harbin da aka yi a wani bikin Yahuda a bakin tekun Bondi a makon da ya gabata, wanda ya sanadin mutuwar mutane 15. Shawarwarin waɗanda ake sa ran za su samu sahalewar majalisar sun haɗa da ƙayyade adadin bindigogin da mutum zai iya mallaka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Premier jihar New South Wales Chris Minns ya ce ana buƙatar dokokin mallakar bindiga masu tsauri domin hana sake faruwar mummunan al'amari irin harin da aka kai wa Yahudawa a bakin tekun Bondi a makon da ya gabata. Ya ce ya amanar cewa idan dokokin suka samu amincewar majalisar dokokin jihar, to za su taimaka matuƙa wajen tabbatar da tsaron lafiyar al'ummar jihar ta New South Wales. Mr. Minns ya ƙara da cewa abu ne mai wuya su bar lamura su ci gaba da kasancewa a haka, musamman tun bayan harin ta'addanci na ranar Lahadin da ta gabata. A cewarsa, ya zama dole a samu sauyi a jihar ta New South Wales, kuma yana son a fara amfani da matakin kafin bikin Kirsimeti. Sai dai wasu ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin masu mallakar bindiga a ƙasar ta Australia sun nuna adawa da matakin. Masu kamun kafa kan harkokin da suka shafi mallakar bindiga a majalisar dokokin jihar sun ce an yi hanzari wajen gabatar da ƙudurin, kuma matakin zai hukunta waɗanda suka mallaki bindiga da ke bin ƙa'ida. Sun kuma ce shawarwarin da aka ba da ba za su dakatar da ayyukan tsatsauran ra'ayi a nan gaba ba. Sai dai idan aka yi la'akari da goyon bayan da matakin ya samu a majalisar dokokin jiha ta New South Wales, wataƙila ƙudurin ya koma doka kafin ƙarshen makon da muke ciki.
A gaida Raliya Zubair da wannan rahoto. To Amurka ta kulla wata yarjejeniya ta taimaka a Najeriya da wasu kuɗaɗe sama da dala miliyan 2,000 tsawon shekara 5 a fannin kiwon lafiya. Yayin da ita kuwa gwamnatin Najeriya za ta samar da dala miliyan 3,000 a ƙarƙashin wannan shiri na bunƙasa harkokin kula da lafiya. Za a bayar da fifiko ne dai wajen yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da rage mace-macen jarirai da mata a lokacin haihuwa da kuma sauran cutuka. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Hukumomin na Amurka sun bayyana cewa wannan yarjejeniya da tarayyar Najeriya ta kasance yarjejeniya mafi girma da Amurka ta yi da wata ƙasa a ƙarƙashin shirin America First Global Health Strategy, ko kuma matakan samar da kiwon lafiya ingantacce ga ƙasashen duniya na Amurka. Yarjejeniyar na da burin ganin an bunƙasa wuraren kiwon lafiya na jama'a domin rage mace-mace na ba gaira ba sabar da kuma ƙara danƙon hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Bugu da ƙari, wannan yarjejeniya za ta fuskanci ƙoƙarin yin takaddama da cututtukan da suka addabi al'umma, ciki har da cutar HIV da ta tarin fuka da cututtukan da suka addabi yara ƙanana. Daga cikin wani ɓangare na yarjejeniyar, dala biliyan 200 sun kasance tallafi zuwa ga wuraren kiwon lafiya na Kiristoci sama da 900 a faɗin ƙasar ta Najeriya. Su dai waɗannan wuraren kiwon lafiya na Kiristoci sun kasance ko dai ba sa aiki ko kuma babu magunguna da kuma suke da wuyar zuwa, da yawan su ya kai kaso 10% wajen samar da waraka ga jama'a a faɗin ƙasar. Da kuma suke amfani ga mutane sama da kaso 30 cikin 100 na al'ummar Najeriya da yawansu ya kai akalla miliyan 230. A cikin ƙasashen duniya, ƙasar Najeriya ta kasance ƙasa mafi yawan fuskantar mace-macen mata da yara ƙanƙana wajen haihuwa, inda take da kaso 30 cikin 100 na masu fama da cutar zazzaɓin cizon sauro ko kuma malaria a duniya. To sai dai kuma hukumomin na Amurka sun ƙara jaddada cewa wannan tallafi zai ƙara ƙarfafa ɓangaren kiwon lafiya da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai muna Najeriya, inda hukumomin ƙasar suka ce an sako sauran ɗaliban nan 130 da malamansu da aka yi garkuwa da su a jihar Neja. Wasu 'yan bindiga ne dai suka sace ɗaliban da malamansu a lokacin da suka kai wa makarantar ta Katolika ta St. Mary hari a watan da ya gabata. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Mutumin da ya mallaki makarantar Katolika ta St. Mary, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Kan reshen jihar Neja, Bishop Bulus Yohana, ya tabbatar wa BBC da sakin ɗaliban makarantar da kuma malamansu. Bishop Yohana ya shaida BBC cewa gwamnan jihar Niger ne ya kira sa ta waya, inda ya faɗa masa cewa an sako sauran ɗaliban makarantar da malamansu da aka yi garkuwa da su. Ya kuma ce gwamna ya faɗa masa cewa ya zo ya karɓe su. Haka kuma mai magana da yawun shugaban ƙasa Sunday Dare a shafinsa na X ya sanar cewa a yanzu babu wani ɗalibi ko ma'aikacin makarantar da aka bari a hannun 'yan bindiga. Kwamishinan 'yan sandan jihar Neja Adamu Abdullahi Elleman ya shaida BBC cewa a halin yanzu jami'an tsaro da ma'aikatan lafiya na duba lafiyar ɗaliban da malamansu, kuma idan an jima a yau ne za a miƙa su ga iyalansu. Sai dai babu cikakken bayani akan ko an biya kuɗin fansa kafin aka sako ɗaliban. A baya dai hukumomin Najeriya sun musanta biyan kuɗi domin sakin ɗalibai. Waɗannan ɗalibai na cikin ɗalibai fiye da 300 da ma'aikatan makarantar Katolika ta St. Mary 12 da 'yan bindiga suka sace a lokacin da suka kai wa ɗakunan kwana hari a watan Nuwamban da ya gabata. Mahukuntan makarantar sun ce wasu ɗalibai 50 sun tsere a lokacin harin, inda aka yi garkuwa da ɗalibai fiye da 200. A farkon watan da muke ciki ne mahukuntan Najeriya suka sanar da sakin ɗalibai 99 da kuma wani malami ɗaya, inda aka bar aƙalla wasu ɗalibai 165 a hannun 'yan bindigar. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Niger ya shaida BBC cewa mutum 130 ne aka sako a jiya, kuma su ne suka rage a hannun 'yan bindiga. Inda ya ce an samu akasi akan alƙaluman farko da hukumomin makarantar St. Mary suka fitar.
A gaida Raliya Zubairu, to sai kuma jamhuriyar Nijar makwabciyar Najeriya, inda 'yan kasuwar garin Diffa ke bayyana irin asara da suka tafka a sakamakon gobarar da ta laƙume kusan rabin babbar kasuwar birnin. Kasuwar ta Diffa dai ta kasance muhimmiyar cibiyar hada-hadar kasuwanci da ta hada da Nijar da makwabtanta Chad da Najeriya, kuma tana taka muhimmiyar rawa wajen samar da muhimman kayayyaki da kuma sauƙaƙawa game da cinikin kan iyakoki. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
'Yan kasuwar sun koka da wannan iftila'in gobarar da ba a taɓa ganin irin ta ba, wacce ta haifar da asara maras adadi a babbar kasuwa mafi girma a jihar ta Difa. Yanzu 'yan kasuwar duk da ba a kai ga lissafa adadin asarar ba, amma ta laƙume wani kaso mai yawa na shaguna da manyan wuraren ajiyar kaya, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar na da'irar Difa, Aisami Malambe, yake cewa.
A cikin kashi uku, kashi guda dubu ta ya ƙone, kuma gurin shine gurin a kasuwanci, shine guri kuma masu ƙarfi, masu suke da kaya masu muhimmanci, har da masu zinari, amma duka suna wajen ya yi banna sosai. Allah ne ya kawo wannan abun, sai mu yi haƙuri, kuma Allah ya buɗe mana kasuwancin mu fiye da nada, kuma Allah ya taimake mu mu yi shi kamar yadda ya fi nada. Mu yi haƙuri, ko mu yi haƙuri, gaban shi daɗi ne, gaban shi alheri ne.
Sai dai kuma Madu Ibrahim na ganin akwai wuya a iya tantance iya asarar da aka yi a wannan kasuwa.
Asara dai ba za a ce ga kiyashin shi ko kuma a ce ga adadin abun da ya faru da gaskiya. A gaskiya kawai za mu ce Allah ya mayar mana da alheri, asara dai kam an yi asara.
A cewar Tijjani Ari, wani ɗan kasuwa da shi ma wannan iftila'in ya shafa, asarar mai girma ce, sai dai da yake bai asarar rayuka ba, lamarin ya zama mai sauƙi.
Mun rasa dukiyoyi da yawa, alhamdulillah da rai da lahiya. Dukiyoyi da yawa muka rasa, ga nan da shago da su wani suto suto duka da babu su. Allah ya riga abun da ya kaddara, babu wanda ya wuce karin kaddara. Wanda dai suka rasa dukiyoyin ba adadi ba iyaka. Yawanci nan wajajen suto babu su a waje, sai dai a ciki. Yawanci kayan da aka yi asaran su da shagon da mangaza su duka wuta ya riga ya cinye.
Ko da yake shi ma Yakubu Muhammad Adam ra'ayinsa ya bayyana na cewa asarar ba 'yan kasuwa kaɗai ta shafa ba, hatta al'ummar garin na Difa baki ɗaya iftila'in ya shafa.
Ma wannan abun kowa ya ji a jikinsa, ba 'yan kasuwa kaɗai shafa ba, da mu da 'yan kasuwa duka kowa ya shafi mun. Ai wanda suke cikin gari gaba ɗaya babu wanda fitinan nan bai shafa ba. Yawancin mu ba lalle ba ne wani da dawo kasuwan nan, don abun da yake da shi ya riga ya ƙone gaba ɗaya gurmus. Daga cikin kasuwan kuma an kasa ta kashi uku, wajen kashi 1.5 duka ta ƙone, sai dai mu yi haƙuri.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da wannan kasuwa ta Difa ke fuskantar makamanciyar wannan gobara. Ko a watan Nuwamba 2023 wata gobara ta tashi a kasuwar, inda ta lalata shaguna masu yawan gaske, musamman a ɓangaren wayar salula. A lokacin dai an samu nasarar shawo kan wutar cikin gaggawa, amma masu shaguna sun koka kan yadda ake fuskantar matsalar shiga kasuwar domin kai ɗaukin gaggawa.
A gaida Cima'ila Isfu da wannan rahoto. Yanzu ƙarfe 7 ne na safe saura minti 16 a Gagawa da ke Nijar da kuma Gwagwalada da ke wato Abuja a Najeriya, haka kuma yake a wato Gwagwada da ke jihar Kaduna. Kuna tare da sashen Hausa na BBC. A farkon shirin an ji cewa Majalisar Dokokin Jihar New South Wales a Australia na muhawara kan bullo da tsauraran matakan mallakar bindiga. To madalla. A Najeriya, yayin da garuruwan da dama da jihohi da rikicin wato 'yan fashin daji ya kamari suka rungumi sulhu mai cike da takaddama da 'yan bindigan, ana ganin yadda su kuma suke faɗaɗa yankunan da suke kai hare-hare arewa maso yammacin Najeriya. Zuwa yanzu dai wasu da ake zargin 'yan fashin daji ne na ci gaba da garkuwa da mutane da dama bayan sun sace su daga wasu ƙauyuka na jihar Kano. Daga Kanan ga rahoton na musamman da wakilin Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Nan wasu jami'an tsaro a Gwarzo, ɗaya daga cikin yankunan jihar Kano da suka yi iyaka da Katsina, mahukunta ke ba su kayan aiki a yunkurin ƙarfafa musu gwiwa don inganta ƙoƙarinsu wajen tunkarar 'yan fashin daji. A farkon watan Nuwamba ne Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya umarci dukkan shugabannin ƙananan hukumomin jihar 44 su riƙa yin taruka lokaci-lokaci don ƙarfafa zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Hakan dai na iya zama wata manuniya ta yadda rikicin 'yan fashin daji da Kano ke ji a makwabta yanzu a hankali ya tsallako iyaka. Jihar dai na da matuƙar muhimmanci a matsayinta na cibiyar kasuwancin Arewa, wadda a baya ba ta fama da miyagun hare-hare da kashe-kashen ɗimbin mutane, kuma ga alama mafi karɓar 'yan gudun hijirar da suka tserewa rikicin 'yan fashin daji da na Boko Haram a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Manufa ce.
So nan kuma Kano ne?
Nan Kano ce.
To saboda haka can din suke shigowa.
Tana suke shigowa ƙwarai kuwa, ko yawan ɗaya tana suke shigowa mana.
Wasu daga cikin al'ummar ƙauyen Zurin Mahauta kenan da ke iyakar jihar Kano da Katsina cikin ƙaramar hukumar Gwarzo.
Wani guri suke
Gari ne? Eh, wani ƙauye, wani daji ne. Ranar suka aje wani kan wata kan.
A yanzu hare-haren 'yan fashin daji sun shafi ƙananan hukumomin Kiru da Tsanyawa da Gari da Shanono da Tudun Wada da Bagwai da Doguwa da kuma Gwarzo. A baya-bayan nan dai wasu 'yan bindiga sun aukawa wasu ƙauyuka a Tsanyawa, inda suka sace mutane da dama. Wasu mazauna ƙauyen 'yan Kamaye sun bayyana yadda matsalar ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Gaskiya gaskiya yanzu muna cikin mugun yanayi, ba mu cin abinci, ba mu kwana gida, ba mu wudin gida, ƴaƴanmu ma wasu ma ba lafiya sakamakon haka. Yau kwana nawa kenan ma? Kwana 3, yau kwana 3, wallahi duk ba mu cikin kwanciyar hankali, muna cikin bala'i, bacci ma ba ma yi. Muna so gwamna ya taimaka mana da matsara, ya taimaka mana da matsara, mu samu mu zauna lafiya, kowa ya dawo gida ya zauna lafiya, hankalin shi ya kwanta da iyalan shi da iyayen shi.
Nan inda muke, makwabtan mu aka ɗauka guda biyu, hannun daman mu da hannun hagun mu, duk anan su aka ɗauke su. An ɗaukan mana mata uku, an bi su, ɗayan ya gudu, Allah ya tseratar da shi. Wannan tana a taimaka mata aka kashe ta.
Ita kuwa wannan matar ta ce an sace matar ƙaninta da jaririnta ɗan wata 7, kuma har yanzu babu labarinsu.
Abin tashin hankalinmu, sun shigo mana gari. Ko dare bai ba sosai ƙwarai. Sun zo sun bugi gidan ƙanina. Sun bi shi da gudu ya ruga, suna yana gudu suna bugu, ya faɗi ya ji rauni, bai san iya raunin da ya ji ba. Suka ce ga gidan ƙane shi, in a zo gidan ƙane shi an ɗaukar mun matar ƙane da ɗanta wata 7. Sun kaɗa mana ita sun tafi da ita. To abin da muke roƙo a gare ku, gwamnati ki sa mana hannu, ki taimaka mana, ki agaza mana. Yanzu halin da muke ciki halin tashin hankali muke ciki. Ba mu da kwanciyar hankali.
Baya ga yankin Tsanyawa, an kuma ji ɓullar 'yan fashin dajin a yankin Gwarzo, inda suka sace mutane huɗu a ƙauyen Zurin Mahauta, amma biyu sun kuɓuta daga bisani.
Ina gida misalin ƙarfe 10 na dare, ni hamma na yi sallah na koma na kwanta. Sai na ji ana "Abdurrahman, ka fito, za a kore muku shanu." To akwai wata mai ɗaki na, sai na ce to ki maɗa, na ce abin nan da muke zulumi ya zo muna kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce kada ki yarda ya fito, ki gaya mai kada ya yarda ya fito, domin in ya fito suka gan shi da makami bindiga za su harbe shi. Shi yaro na kenan.
Shikenan sai bai fita ba. Allah ya bai sa'a, yana yo nan wajen da fitila, shi kuma sai ya diddike, sai ya faɗa bayi. Da ya faɗa bayi, to bayin sama ba rufi. Da ya samu ya faɗa bayan nan ba rufi, sai ya tsallaka sai bayan gida. Ya ruga da gudu, shine ma yake kiran sojoji su zo su taimaka, a faɗi wa mai unguwa sojoji su zo su taimaka. To ni na fito zan nan kama katanga in haura, sai ɗaya ce, "Kai, kai, waye wannan? Waye waye wannan?" Na ce ni ne. Ya ce, "In ka fita zan harbe ka." Sai na bayan ya ce, "Yo ba ka bari ya fito ni in harbe maka shi." Sai na dawo, sai wannan na hudun sai ya kama ni, sai ya riƙe. Ita wannan mai ɗakin ta ita ce Allah ya taimaka da ya kama zanin ta, yana da duk mun fito, tunda cushe muka yi wajen fitowar, kowa na so ya fito, ƙofa ta yi kaɗan. To yana da tan ya fito da ita, ashe Allah ya taimake ta, sai ta raɓe da bango, sai ya ja zana. To da suka fito shikenan, sai yana zaton cikin gida ta yi da gudu, sai ya bi cikin gida da gudu, mu kuma aka rungumo ni, aka kamo ni, aka yi nan da ni.
To ya kai ka kubuce baka musu tafi da kai ba?
Kudura Allah ita ta kuɓutar da ni.
Mutum nawa suka tafi da su?
Mutum biyu.
Dr. Mani Tsoho Gwarzo shine shugaban karamar hukumar Gwarzo, kuma ga bayanin da ya yi min akan matakan da ya ce suna ɗauka.
Daga jin abin, tunda mun riga mun canza taku, dukkan jami'an tsaron mu da anan suke a headquarter, to yanzu mun matsar da su kusa da inda abin yake, mun kai su garin Lakoya su tsaya a nan, saboda duk lokacin da aka samu information kafin su tafi daga nan, tafiya ce ta kilomita kamar wajen 13, 14. To yanzu suna garin Lakoya, nan za su ci gaba da zama har illa masha Allah. Muna addu'a kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan abu daidai gwargwado. Alhamdulillah, shi ya sa mu yanzu muka inganta tsaro, mun samar wa da yan bijilantin mu babura masu ƙarfi, mun kuma samar masa da kayan aiki na fili da na ɓoye domin a inganta tsaro a wannan area. Yan bijilantin nan suna shahada su fita da kansu, ba sa jin tsoro, to ba su da kayan aiki. To bisa sa halewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, an sa mana mun samu dama yau mun sai musu kayan aiki. Ka gani, an raba musu babura, an raba musu uniform, an raba musu sauran kayayyaki. Wannan wajibi ne don su kare kansu.
Wasu rahotanni na cewa 'yan fashin dajin ba kawai daga jihar Katsina suke tsallakawa zuwa ƙauyukan jihar Kano ba, har ma daga Kaduna. Sai dai a ziyarar da ya kai ƙauyukan da ke fuskantar hare-haren 'yan fashin dajin a yammacin Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce kashi 95 cikin 100 na 'yan bindigar daga jihar Katsina suke.
Mu a wajenmu wannan abu ne bako. To da waɗannan mutane na yi bincike sosai da sosai. Mu a zatonmu a da muna ɗaukan 'yan wasu ƙasashe ne, amma rahoto cikakke da muke samu ya nuna cewa kaso 95 'yan jihar Katsina ne. Yau a ce sun ajiye makamansu a can ko kuma sun yi yarjejeniya da mutanen Katsina cewa sun daina ta'addanci a can. To al'ummar jihar Kano kuma musamman ku na ƙananan hukumomin nan, me kuka yi musu, me muka yi musu? Dukkaninmu mun zo wannan guri saboda damuwa da muka yi da kuma shawarwari da muka dinga yi na cewa in Allah ya yarda za mu haɗa kai gaba ɗaya, za mu tallafa muku, za mu tabbatar da cewa zaman lafiya ya dawo yadda yake, ya inganta a wannan gari da kuma dukkan ƙananan hukumomi.
Babu da alƙalma daga mahukunta na yawan mutanen da hare-haren suka shafa zuwa yanzu a Kano, amma bayanai na cewa 'yan bindigar sun sace mutane da dama, kuma wannan dattijan na cikin waɗanda lamarin ya shafa.
Ina cikin bukacin jikinta suka fito nan, da suka zo nan biyu suka rabu, suka yi haka, da suka yi haka, wanda suka nufi garke na, wannan kuma suka nufi gidan shi ƙanina kajin da suka yi. To daga su ne ni ma sai na kauda jikina. To yanzu kauda jikina na koma nan, sai ni ina cikin shugaban gidan Alhaji.
To shanun ya aka yi da su a lokacin?
Shanu yamma aka yi ne fa gaba na aka dinga ɗirka, sai ka ana ɗirka ɗorawa.
Ana dukan su kenan?
Nafka ake, kuka suke, nafka ake makalkalin ƙananan.
Ana kora su kenan?
Ana korawa. Suka haka, suka fashe, suka fashe. Ko ce ta wajenta. To take ya gari ka tattaro su, suka hada, suka je suka hada da wani makwabci na mun nasu ma.
Kai shanun ka nawa ne a lokacin?
Gaskiya ne shanu na 40 ne ba biyu. To da Allah ya sa nan ina abin nan ni na gansu nan na koma jikin buka, jikin wata makabarta ne, na tona kara na lulluɓe kaina nan kamar ni ne ranka daɗe, haka suka dinga wuce ni.
Da shanu?
Da shanun.
Yanzu me kuke jin labari game da waɗannan shanu?
Game da labarin shanu, ya to muna nan dai muna jin labari dai bai da makama ma tukun, tunda mun san inda suke taƙiƙi ba.
Matsalar faɗaɗa ikon 'yan fashin dajin dai ta zama wani lamari da ba jihar Kano kawai ba. Wasu yankunan da bayanai ke cewa sun samu sauƙi saboda sulhu da 'yan bindigar a jihar Katsina, amma wani mazaunin Bakori Ya ce ga alama dai 'yan fashin dajin sun sauya salo ne kawai.
To yanzu haka maganar nan ake yau Lahadin nan da la'asar ɗin nan, mutanen nan sun hito sun tare tsakanin Guga da unguwar Ɗan Marka. Hayin Ɗan Marka yana Faskari, kuma ɗaya hayin yana Guga. Suna guga sun anshi babura a hannun mutane yanzu haka magana nan da ake. Sannan kullum tun da aka yi nan har zuwa yau, kullum sai sun tare sun anshi babura ko kuɗi, mutane sun dawo kasuwa, ko kuma wayoyi. Kullum abin da suke kenan, ko kuma su shiga garin da suke da sasanci da su ƙauyuka su je su yi masa ƙwace. Kwanaki ma sun shiga
Eh, Faskari da Bakori, wato an yi iyaka, rahi ne kawai ya raba mu.
To ina matsayin yarjejeniyar da suka yi kenan?
Yar gawai sun kashe mutum uku wurin wannan
A Bakori ɗin ne kenan, karamar kuma Bakori?
Eh, Faskari da Bakori, wato an yi iyaka, rahi ne kawai ya raba mu.
To ina matsayin yarjejeniyar da suka yi kenan, ko dai kamar sauya salo suka yi?
Hello, and welcome to Wall of African Dialogue. Today, we focus on
hukumomi na ƙananan hukumomi ba da su kuma su So a halin yanzu da ake magana da ake dai
breaking developments. Breaking developments coming out of Benin.
Amma dai tun da aka yi yanzu ba a ɗau kowa ba, ba su ɗau mutum ba, ba su shiga gari sun ƙona ba ko kuma sun kashe mutane ba.
Breaking developments coming out of Benin Republic.
Amma dai 'yan ɗauke-ɗauken dai ana yi ana
Breaking developments coming out of Benin Republic, where an attempted coup has unfolded.
Wata mata da 'yan fashin dajin suka sace mijinta a ƙauyen Kano kuma har yanzu yake can a tsare a hannunsu, ta shaida min yadda abin ya faru.
Suna zuwa ɗaki na yadda suka hauren mun marfi. Na ce waye? Suka ce ubana ne. Ya na ce inna lillahi, kafin in rufe ai har sun mare ni. Ba mu waya, na ce ba ni da waya. To daga nan suka ci gaba da duka na, sai yaro na ya ce in dai iya kuke duka ku daina dukanta, in je in ɗauko muku waya. Daga nan sai suka ɗauko suka fito. Amma ni da na sa ran ma da mu za su tafi, to kuma dai Allah ya takaita dai haka suka yi mana.
Yanzu a wannan irin yanayi kuke ciki?
A yanayin tashin hankali da muna so mu ga mijinmu gida, a taimaka mana, tun da shi dai abin da zai fito da kanshi ba yi da shi, ai mana ahuwa a taimaka mana.
Amma an sun tuntuɓe ko da neman bindiga?
I, sun kira su a waya. Ni ba ni ai waya ta ita suka ansa, da layi na ma aka ce suke ta kira. To ni ban san abin da suka ce ba, ni dai ba a yi magana da ni ba tsakani da Allah.
To dama nan gari naku gashi kuna iyaka da Katsina, karamar hukumar Malumfashi. Dama sun saba zuwa muku ne ko dai?
Ba su taba zuwa ba. Ba su taba zuwa ba, sai dai a ce ga sunan ga sunan a tsorata. Mu ko tsoratar da ake ma Alhaji ma bai taba tsorata ba, ta yake komai na Allah ne. To da ku Allah ma zai kawo su. Kaga wancan gida can aka yi rasuwa, can suka je suka jana'ida, da aka yi sallar magarba suka je suka yi sallar, suka sallaci wannan gawa, ya dawo ya isha. To daga nan muka ci da gaba da firar mu, duk ma aka ce bacci ake ji aka fashe. To abin da muka gani kenan har ga Allah.
Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya mai sharhi ne kan harkokin tsaro, ya kuma ce akwai ƙarin abubuwan da gwamnan Kanan ya kamata ya yi bayan ziyarar da ya kai yankin da lamarin ke faruwa.
Kamar gina tsarin tsaro, wato a haɗa jami'an tsaro na gwamnati da shugabannin al'umma, masu unguwanni, dagatai, hakimai, shugabannin Fulani da masu sana'o'i domin samar da ingantaccen tsarin tattara bayanan sirri. Wannan a wannan tsarin yana ba zai ba da damar gano matsala tun kafin ta girma. Sannan na biyu, kamar ƙarfafa matasa da shirye-shiryen sana'o'i. Wato yawancin tashin hankali, kamar yadda aka sani, yana farawa ne saboda rashin aikin yi. Gwamnati na iya ƙara ƙarfafa matasa ta hanyar ƙirƙirar cibiyoyin koyon sana'a a yankunan da duk ya ziyarta. Sannan ba matasa kaban nan tallafi ko kayan aiki don fara sana'o'i. Sannan baiwa waɗanda suka tuba daga laifi damar farawa da sabon rayuwa. Sannan na uku, inganta tsaro na kamar hanyoyi da dabarun gaggawa, wato a samar da ƙananan kamar rundunonin tsaro a kusa da wuraren da aka fi samun matsala. Waɗannan ƙananan abin nan rundunoni ko kuma abin nan kamar joint task force za su riƙa isa wurin matsala cikin mintuna kaɗan idan suna kusa da wajen.
Bugu da ƙari, Kaftin Bakoji mai ritaya ya ce samar da ƙarin jami'an tsaro da za su riƙa sintiri da sa ido a iyakokin Kano da jihohi masu fama da rikicin 'yan fashin daji, da kuma samar da lambar kiran gaggawa da tanadar jami'an tsaron da za su riƙa kai ɗauki cikin gaggawa, a cewarsa abubuwa ne da za su taimaka. Ya kuma nanata buƙatar aiki tare a tsakanin jihohin arewa maso yamma don tunkarar matsala a dunkule maimakon yi mata halin duniya zaman 'yan marina. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya muna tare ne da sashen Hausa na BBC kamar da aka ji yanzu. Idan aka je babban shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, babban labarinmu shine yadda aka kuɓutar da sauran ɗaliban makarantar St. Mary da ke jihar Neja. A ɓangaren wasannin, Liverpool da Man United na son da Chelsea ta sha gaba a kan Croatia.
Yadda za ku kare kanku daga cutar mura da ke barazanar mamaye duniya. Yadda masu bayar da gudunmawar mani ke haihuwar ɗaruruwan yara barkatai. Duka waɗannan labarai ne da suke nan a shafin namu na intanet bbchausa.com da sauransu. Idan wato Allah ya kai mu nan da minti 30 za mu sake haɗuwa da ku a shirin hantsi. A madadin Raliya Zubairu, ni Muhammad Anu ke fatan mu huta lafiya.